Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, yau fa mun yi babban kamu. Ga mun yi tattaki har ofishin ɗan Azumi Baba, wato wanda aka fi sani da Kamaye. Mun zo za mu yi hira ta musamman da shi akan wani faifan hoto da ake ta yama ɗiɗi da shi, ana yawo da shi a social media, ana cewa bai da lafiya, sannan kuma an masa wata gagarumar kyauta ta miliyoyin kuɗaɗe. To yanzu aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Baba, da farko zaka gaisa da masoyanka da kuma masu kallon ka baki ɗaya.
To, salamu alaikum masoyana na sararin duniya baki ɗaya, maza da mata, manya da yara. Ina godiya da yadda nake samun gudunmawarku safe da rana da daddare. Kamar da yadda ya faɗa, sunana Ɗan Azumi Baba ce ɗaya 'yan gurasa, wanda yanzu aka fi sani na da Kamai Awon Igiya.
To baba, yanzu mu fara ɗaukan magana ta farko, akwai ta biyu, akwai ta uku.
To.
To ta farkon, an ce baba bai da lafiya, an ɗauki wani hoton wani mutum, an ɗauki kanka an ɗora, ana posting, ana cewa baba bai da lafiya. Ya abin yake?
To, wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Domin gashi kun zo kun gane wa kanku zahiri. Illa dai kawai maƙiya ne, ‘yan hassada, wanda suke nufina da sharri, kuma in Allah ya yarda sai dai sharrin ya koma musu kansu. Amma ni lafiya ta ƙalau, alhamdulillah. Hasali ma ina ƙasar Nijar, na dawo nan, wata masoyiya ta turo min da hoton daga Saudiya, ta turo min shi. Hankalinta a tashe, na kalla ne dariya, na ce to ki kwantar da hankalinki, ni lafiya ta ƙalau. Yanzu ma daga tafiya na dawo. Don haka wannan zance ƙarya ne.
Babu shi.
Babu shi, babu dalilinsa.
To kun ji amsar da baba ya faɗa. Baba ya ce ƙalau yake shi, ko daidai da ciwon kai ma baya damunsa. Ƙalau yake cikin ƙoshin lafiya ala kulli halin. Sai magana ta biyu, an ce Hamisu Breaker mawaƙi ya baka kyautar naira miliyan 2. Ya abin yake?
Hamisu yarona ne kuma yana ganin mutunci na, ina ganin mutuncinsa. Amma zancen kuɗi, Hamisu bai taɓa bani kuɗi ba. Sai dai akwai zumunci, yakan zo har ofis ɗina mu gaisa, mu yi zumunci da shi. Amma zancen kuɗi da aka ce ya bani miliyan 2, bai bani ba.
To, kun ji dai yadda take kayawa masu kallon mu. Ya ce Hamisu Breaker yaronsa ne, sannan kuma hasali ma ba wata kyautar kuɗi da ya taɓa ɗauka ya bashi. Baba, mun je na biyu kenan. To sai na uku. An ce jaruman Izzar So, musamman wanda aka fi sani da Lawan Ahmad, wato Umar Hashim a cikin shirin Izzar So, ya baka kyautar naira 200,000.
Ai duk dai ja haɗe, duk zance ne na soki burutsu. A Lawan Ahmad bai taɓa bani kuɗinsa ba. Sai dai mutunci da ake yi. Wannan shata aka yi aka faɗa. Kuma shi wanda ya saka wannan faifan bidiyo ba wai yanzu ya fara ba. Akwai a can baya ma.
Yayi.
Ya ce gwamnatin Kano ta yi min alkawarin miliyan 5. Ya saka hotona da Ganduje da kuma Baba Impossible akan cewar gwamnati ta yi min alkawarin naira miliyan 5. To amma ban sani ba, watakila Baba Gandujen ya raina, ko Baba Impossible ɗin ya raina, ko gwamnatin ya raina, ya shata ya faɗa, Allahu a'alamu. Amma wannan ƙarya ne, ba a yi ba.
To a cikin biyu ne ko zuwa uku, yayi ne domin neman followers, yayi ne ko domin neman kuɗi, ko kuma yayi ne don wata buƙatar karan kansa?
To wannan za mu iya cewa yayi ne domin ya ɓata ni, kuma Allah bai ɓata ni ba.
Gaskiya ne.
Yayi don ya tona min asiri, Allah bai tona min asiri ba, asiri na a rufe yake.
Ruf.
Domin a jikin hoton za ka ga kusan tsirara Ya sa ni, wanda kuma in aka ce Ya saka ubansa a haka ba zai iya ba.
Ya sa tabbas. Gaskiya ne.
To amma ya manta cewa iyayen wasu yawa haka.
Sosai.
Domin ni uban wasu ne.
Gaskiya ne.
Kuma bi izinin lahi rabbi ta'ala, wannan abin da ya yi sai ya ga ninkin ba ninkinsa da yardar Ubangiji kan ya bar duniya.
Insha Allahu. Saboda abin ni kana yanzu ina zaune kwana 3 zuwa 2 da ya wuce aka dinga kira, me ya samu Baba Kamaye, masoyanka na ƙasashen duniya baki ɗaya. Wannan ya kira ya ce ai baka da lafiya, wannan ya kira ya ce ashe abin alheri aka yi maka haka an baka duniya baki ɗaya. Wannan ya kira ya ce ai baka da lafiya, wannan ya kira ya ce ashe abin alheri aka yi maka haka an baka duniya baki ɗaya. Wannan ya kira ya ce ai baka da lafiya, wannan ya kira ya ce ashe abin alheri aka yi maka haka an baka duniya baki ɗaya. Wannan ya kira ya ce ai baka da lafiya, wannan ya kira ya ce ashe abin alheri aka yi maka haka an baka duniya baki.